A 'yan uwa musulmi, kamar yadda kuke gani a rubuce, mun rubuta cewa maza yajibu ala ahli al-ilm fi qadiyyati ad-Diktor Idris Abdulaziz. Da Hausa muka ce menene ya wajaba akan malamai cikin wannan lamari na Malam Idris Abdulaziz? Menene abin da ya wajaba akan malamai cikin wannan lamari?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya kawo mu wannan safiya ta ranar Juma'a, wato 29 ga watan Jumada Thaniya, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 12 ga watan ɗaya, wato Januwari kenan, shekara ta 2024 miladiya. Ubangiji Allah Maɗaukaki muke roƙo ya datar da mu. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ga wato taken wannan karatu shine da Larabci at-ta'ammulat fi mu'amalati Adam an-Nigery ma'a al-Qa'di ad-Doktor Idris Abdul Aziz, al-halaqatul ula, wato kashi na ɗaya cikin Hausa a taƙaice, wato ababen lura cikin mu'amalar Adamun Najeri, wato Malam Baffa kenan Hotoro, da kuma Dr. Idris Abdulaziz. Allah Maɗaukaki ya datar da su, ya shiryatar da su zuwa ga hanya wato madaidaiciya. Na zaɓi wannan maudu'i ne bayan a cikin wannan safiyar na samu na saurari wannan faifai da kuka ji Malam Baffa ya gabatar da shi a farkon gabatarwarsa, cewa menene ya wajaba akan malamai game da ƙadiyar Idris Abdulaziz. To ni sai yau Allah Maɗaukaki ya ƙaddara na samu na saurari wannan faifai daga farkonsa zuwa ƙarshensa, tun daga farkon buɗe karatun ko kuma in ce tattaunawar har zuwa ƙarshen wato a kiraye-kirayen waya da suke ta shigowa, shi Malam Baffan ina ba da amsoshi. A farko dai ita da'awa wacce take a bar lura ita ce kira zuwa ga tauhidi. Domin idan mutum zai miƙe yayi kira yayi da'awa amma babu kira zuwa ga tauhidi, to bai yi kira zuwa ga Allah ba. Yanzu da wani zai miƙe ya ce dukan ababen da suka damu al'umma shi kawai ya damu da shi. Abin da ya dame shi shine ba a gyara titi ba, abin da ya dame shi shine wutar lantarki ba ta tsayi ba, abin da ya dame shi shine gyaran wato zamantakewa ta aure, abin da ya dame shi shine riba da ake ci a kasuwa a daina. Amma asalin da'awa bata dame shi ba, bai damu ba ana shirka, bai damu ba ana zuwa a yi sujada ga kabari, bai damu ba ana zuwa ana ɗaure layu, bai damu ba ana dukkan wani abu da ke cin karo da tauhidi, bai damu ba. Saboda shi yana ganin cewa in dai akwai titi, to in aka ga dama duk in aka ga dama a je a bauta ma duk wanda aka ga daman bauta mawa. So kaga wannan bai ba sunansa mai da'awa ba. To ita da'awa asalinta ba a yi sai in Allah ya ce a yi. Ba a yi sai in Allah ya ce a yi. Shi yasa manzannin Allah ba sa shiga da'awa sai Allah ya ce su yi. Sai Allah Maɗaukaki ya ce musu ga abin da za ku ce, sai su je su ce. Wannan shine ƙa'ida. Allah Maɗaukaki yana cewa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin suratul Ahzab: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Aya ta 45 da kuma aya ta 46. Allah madaukake cewa yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kai wannan annabin, haƙiƙa mun aika ka domin ka zama mai shaida, sa'annan domin ka zama wato mai bishara, kuma ka zama mai gargaɗi, wada'iyan ila Allah bi iznihi, kuma ka zama mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, wato da umarnin Allah. Ba za ka yi kira zuwa ga Allah ba sai da abin da Allah ya maka umarni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa sirajan munira, kuma dan ka zama wato fitila, wato fitila mai haskawa. Domin dukkan mutane suna cikin bata sai wanda ya karɓi wato shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutane gaba ɗaya suna cikin duhu, sai wanda ya karɓi tafarkin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya fita daga cikin duhu. Almuhim shine mun ji nan Allah Maɗaukaki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mai kira, amma da izinin Allah. Kenan ba daga karan kanshi yake cirato ababen da zai faɗa ba. In ya ga dama, in aka yi abu kaza can ya je ce kaza, in aka yi abu kaza can ya je can kaza. A'a, sai an umarce shi, sai Allah Maɗaukaki ya saukan mai da wahayi ya ce ga abin da zaka ce sannan ice. Ibn Kathir, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, yake cewa ai da'iyan ila ibadati rabbihim an amrihi laka bidhalik. Wato ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka zama mai da'awa zuwa ga bautar ubangijin mutane. Wato da umarnin Allah da yayi maka na cewa ka isar da wannan sako. Haka ma Al-Qurtubi, Allah madaukake gafarta masa, yake cewa addu'a ila Allah huwa tablighu at-tauhid wal akhdhu bihi. Yake cewa kira zuwa ga Allah fa shine isar da tauhidi da kuma riko da tauhidin nan. Wa mukafahatul kafara bi idnihi, yake cewa bi idnihi huna ma'anahu bi amrihi iyyak. A yan wa musulmi, Al-Qurtubi yake cewa Allah maɗaukaki yana umartar manzansa sallallahu alaihi wa sallama wato da ya kira zuwa ga Allah, wato ya isar da tauhidi da kuma riko da tauhidin nan da kuma yaƙar kafirai. Yake cewa bi idnihi a nan shine ma'anarsa shine bi amrihi iyyaka, ma'ana da umarnin da Allah Ubangiji yayi maka na ka isar da sako. Kenan ba a isar da sako sai da umarnin Allah. Allah Maɗaukaki sai ya ce sannan ka ce. Sai Allah Maɗaukaki ya halasta, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya halasta, ko Allah Maɗaukaki ya haramta, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, ko Allah Maɗaukaki ya ce abu kaza wajibi ne, ko manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce abu kaza wajibi ne. Sannan shi karan kansa mai da'awa a bisa turba ta annabta shi ma zai ce abu kaza wajibi ne. Kenan ba kawai mutum ne zai je ya shirya ma kansa ba, ko kuma ya je ya yi tunani ya ga cewa abu kaza ya dace, sai kawai ya fito ya hau live ya ce da jama'a abu kaza ne wajibi akan malamai gabaki ɗaya na Ahlus sunna. Wannan ba da'awa ce ta salafiyya ba. To insha Allah ta'ala bari mu ba Malam Baffa dama ya yi bayanansa, sai mu ji shin abin da ya faɗa ɗin nan ya dace da abin da Allah da manzo suka yi umarni da shi, ko ya dace da karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ai magana cewa ya wajaba akan malamai gabaki ɗaya su fito. Bari mu ji abin da yake cewa. Na Malam Baffa, bismillah.
Menene ya wajaba akan malamai ne wai game da lamarin Malam Idris Abdulaziz? Jama'a, ba wajibi ba ne akan malamai duk inda suke a faɗin Najeriya ko in ce Afirka. Ba kamata yayi su fito su zo su yi uwa su yi makarɓiya su ce in dai za a kai Malam Idris Abdulaziz kotu to a haɗa mu duka a kai mu, mu ma aƙidar mu kenan Allah kaɗai ake bauta.
A ƴan uwa musulmi, mun ji abin da Malam Baffa Hotoro ya faɗa, Allah maɗaukaki ya shiryatar da shi. Yake cewa jama'a ba wajibi ba ne akan malamai duk inda suke a faɗin Najeriya ko in ce Afirka, ba kamata yayi su fito su zo su fito su yi uwa su yi makarbiya su ce in dai za a kai Malam Idris Abdulaziz kotu to a haɗa mu duka a kai mu, mu ma aƙidar mu kenan Allah kaɗai ake bauta. Haka Malam Baffa Hotoro ya faɗa. To dan girman Allah, wannan yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kira zuwa gare shi, cewa idan mahukunta sun kai mutum kotu, yanzu ko da ba a ce mahukunta ba, a ce abokanan husumarsa na daga cikin sufaye suka ce sun kai ƙararsa gun alƙali, sai mu kuma ga baki ɗaya masu da'awar sunna, sai kowa ya fito ya ce to mu ma a kai mu kotu, mu ma a kai mu kotu. Ina fata an fahimta. Wani zai iya kawo mai uzuri ya ce to ai yana magana ne akan wato sufayen da suka yi magana, suka kai Malam Idris Abdulaziz, suka kai ƙararsa. To wani zai iya kawo mai wannan uzurin. To za mu ji A cikin wato gaɓoɓi na irin wannan kalma da ya faɗa, wanda za mu gane cewa a'a, ba wai yana nufin wai sufaye kawai ba, a'a, har da su karan kansu, ita karan kanta gwamnatin, ita ma ya kamata a ce da ita me, ita ma ya kamata a ce da ita mu ma a kama mu gabaki ɗaya a kai mu kotun. Wanda kuma wannan kowa ya riga ya sani a manhajin mu na salafiya baya daga cikin tafarki wanda yake managarci, abu ne wanda yake wato tunzura mutane ne zuwa ga me, zuwa ga mahukuntansu, nuna wa mutane cewa wato gashi nan su raina shugabanninsu. Ina fata an fahimta. To za mu kunna. Malam Baffa, ci gaba, bismillah.
Ba abin da yake waje ba akan malaman nan ba su fito gaba ɗaya ba, in za a yanka Malam Idris Abdulaziz su kwanta su ce mu ma duka a haɗa a yanka mu. In za a sa Malam Idris Abdulaziz a kurkuku, ba kamata yi malaman nan na faɗin Najeriya duka su fito su ce a haɗa mu a rufe ba? Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi.
Na'am, Malam Baffa, yan uwa musulmi suna fahimta. Eh, mun fahimta daga cikin bayananka ƙarara cewa wato abin da yake wajibi akan malamai su ne su ma su fito su kwanta. In za a yanka Idris Abdulaziz, su ma su fito su kwanta su ce mu ma a yanka mu, mu ma duka a yanka mu. Idan kuma za a ɗaure Idris Abdulaziz, mu ma a ɗaure tare da mu. Malamin Baffa Hotoro, ka san wannan magana da ka faɗa wato tunzura gama gari ne zuwa ga wato raina mahukunta, koyar da mutane khawarijanci ne wannan abu, kai ka sani. Wannan harakiyanci ne, kai ka sani, kuma akan sa kai ma wannan bawan Allah raddi. To dama duk wanda zai je yayi rukuni zuwa ga wanda yake aikata wata barna, to dole shi ma sai ya ɗosano daga wannan. Wannan yana daga cikin hukubar da Allah maɗaukaki yayi maka, Malam Baffa. Wani zai iya cewa ai siɓidda baka yayi. Lokacin da wannan bidiyon ya fito, ni lokacin ba na da data gaskiya. So na ji ana ta magana, ana ta magana, ce to gaskiya abin da Malam Baffa bai dace ba abin da ya faɗa ɗin nan. To sai aka gaya min cewa siɓidda baka yayi. To ita kuma siɓidda baka ai so ɗaya zai maimai zai faɗa, ba wai zai ta maimaitawa. Malam Baffa tun daga farkon wannan majalisin har zuwa ƙarshen sa wannan maganar yake ƙara maimaitawa cewa wato malamai gabaki ɗaya na Ahlus sunna su fito gabaki ɗaya su kwanta, in yanka su za a yanka su. Su fito gabaki ɗaya, in kama Idris Abdul za a yi su ma a kama su. Kaga wannan ba su da baka ba ce, magana ce yake ta'asilinta. Wannan abu mafi sauƙi shine ya fito daga baya makansa raddi, ya ce abin da ya faɗa ɗin nan kwanaki magana ce ta banza, ba ta da alaƙa da tafarki na Ahlus sunna wal jama'a, magana ce ta harakiyun. Shikenan abu ya wuce. Amma a bar abu a haka nan, an gaya wa mutane dubbai cewa wannan abin shine ya zama wajibi akan musulmai. Kaga an lalata wa mutane addinin su, an lalata wa mutane kuma hankulansu. Saboda me? Saboda an gaya musu cewa ko da nan gaba irin wannan abu ya faru ga abin da za su yi. Sa'annan abu na gaba, Idris Abdulaziz ba shine farkon wanda ya samu jarabawa daga ɓangaren wato a cikin abin da ya shafi da'awa ba. Idan aka yi baya su Ibn Taymiyyah, Allah madaukake ya gafarta musu, duk sun shiga irin wayannan. A ƴan uwa musulmi, shin su Ibn Taymiyyah da suka shiga cikin irin wayannan wato mushkilat, shin akwai sanda Ibn al-Qayyim ko kuma Ibn Abdul Hadi ko kuma su al-Imam Zahabi, Allah madaukake ya gafarta musu, da sauran ɗaliban Ibn Taymiyyah, akwai ɗaya daga cikin su da ya taɓa fitowa ya ce to duk inda za a kai Ibn Taymiyyah mu ma a kai mu, mu ma aqidan mu kenan. Ina fata an fahimta, mu ma aqidan mu kenan. Idan za a sa shi a kurkuku mu ma a garkame mu, idan yanka shi za a yi mu ma a yanka shi, mu ma a yanka mu. Kowa ya san cewa wannan ba tafarki ba ne na salafiyun tsakani da Allah. Wannan kuma abu ne wanda yake na san zuciya zalla, saboda abu ne wanda ya maimaita shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma shi a karan kansa ya san cewa ba haka abin yake ba. Malam Baffa, ka san cewa wannan abin da kake karrarawa a nan ya saba ma tafarkin mu na ahli sunna wal jama'a. Malam Baffa kake cewa a wani wajen kuma daban, saboda kada mutum ya ce ai magana ɗaya biyu uku aka zaɓa, a gaba ɗaya kaset ɗin gaba ɗaya daga farkon shi zuwa ƙarshe wannan irin wannan misalin wannan yake ta nanatawa. Wannan Malam Baffa yake cewa
Gaɓar tauhidin nan ba mu ɗauki saɓanin muka ajiye a gefe ba? Ba mu ɗauki duk wani saɓani da yake tsakaninmu da Malam Idris ba mu yi fakin ɗinsa a gefe ba?
Saboda ana maganar addinin Allah baki ɗaya, ana maganar tauhidi, ba mu ajiye komai a gefe ba. Sai muka manta da komai, muka ajiye komai a gefe. Sai aka samu ci gaba, aka samu haɗin kai.
A ‘yan uwa musulmi, wannan ma wata gaba ce wata muhimmiya a cikin waɗannan gaɓoɓi waɗanda suke wajibi ne wato a lura da su, waɗanda suke dole ne ma a lura da su. A cewar Malam Baffa cewa da wannan magana ta tauhidi ta zo, sai suka aje gaɓoɓin saɓaninsu gabaki ɗaya tsakaninsu Idris Abdulaziz. To kun ga jama'a, wannan ita ce maganar da ake yi da su a gefe idan aka ce da su Malam Baffa yanzu maganganun saɓanin nan da ku fa kun ajiye, sai su Malam Baffa su ce da mu a'a, ai suna can ta ƙarƙashin ƙasa suna mai nasiha. To kuma yanzu ya zo abin da yake ɓoyewa sai Allah Maɗaukaki ya bayyanar da shi akan harshensa. Malam Baffa ya fito ya gaya wa duniya cewa wannan gaɓoɓin saɓanin sun ajiye su a gefe. Ina fata an fahimta. Kenan duka waɗannan gaɓoɓi na saɓani a baya da aka yi mai raddi akai, aka ce ya saɓa wa Allah, ya saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu da magana tauhidi ta zo sai aka aje su a gefe. Shin wa'yancan gaɓoɓin saɓanin ba sa daga cikin kamalar tauhidi? Ai yana daga cikin kamalar tauhidi sunkuyawa, risinawa ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ga yadda za ku mu'amalanci shugabanni. Sai Idris Abdulaziz suka ce a'a, su ba haka za su yi ba, aikinsu ne ya nuna haka, ba mu ce sun faɗa da bakinsu ba. Ina fata an fahimta. Ba su ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka faɗa mu ba za mu yi ba, amma aikinsu yana kishiyantar umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da haninsa. Akan wannan ne kuka yi mai raddi a baya, kuka ce in ana neman jahili a kansa, in ana neman jahili lamba ta ɗaya a Najeriya aka sami Idris an samu. To yanzu wayannan ababe su ne kuka kai su gefe kuka ajiye su. In kuna tattaunawa da 'yan salafawa sai ku ce da su ba ku ajiye su a gefe ba, ai ana nan ana gyarawa a ƙarƙashin ƙasa, ai Idris Abdulaziz ya kusa gyarawa, ya ce ma zai zo ya wa kansa raddi. Ina fata an fahimta. Zai zo wa'annan shubuhohi na khawarij da yake da inkarul alani duka zai zo ya musu raddi, da wa'annan 'yan sururiya duk zai zo ya musu raddi. To amma gashi ya fito cikin bainar jama'a ya ce wannan saɓanin gabaki ɗaya an je shi a gefe. Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta. To ai Malam Baffa ka sani shi saɓani ba aje shi ake a gefe ba, ɗauko shi ake yi a tattauna shi domin a kai ƙarshen saɓanin. Wannan shine tafarkin mu na ahli sunna wal jama'a. Dan an samu wani ko da ɗan bid'a ne ko da sufi ne sai ya faɗi wata magana wacce take daidai. Ina fata an fahimta. To yanda za a yi shine sai mu ce sadaqaka wa huwa kadhubun, sai mu ce me? Sadaqaka wa huwa sufiyyun, sadaqaka wa huwa madha? Wa huwa kharijiyyun qa'diyyun. Ina fata an fahimta. Sai mu ce abin da Idris Abdulaziz ya faɗa na cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba a neman taimakon sa, za mu ce abin da Idris Abdulaziz ya faɗa gaskiya ne. To amma shi menene shi? Har yanzu dai yana na a ƙa'adinsa yanda aka san shi. Ina fata an fahimta. Yana nan a ƙa'adinsa, a hizbinsa yake, ba tuba yayi ba. Ai ga irin ta nan. Ko lokacin da suke wannan abubuwan suke cewa suna mai gyara, ai yana fitowa a mumbarin nasa yana caccaka shugabanni, yana khuruji, yana khuruji, yana al-inkarul alani. Ina fata an fahimta. Wai ya ce wai aka samu haɗin kai. A'a wallahi ba haɗin kai aka samu ba. An samu dai ɓaraka, an samu lalacewa, an samu inhiraf, an samu inhiraf, an samu zaygh, an samu tamayyu', an samu tamazzuq, an samu zagin salafawa da fifita hizbiyun. Nas'alullah al'afiyata wassalama. Ba za mu taɓa manta da wannan wasa da kuka yi da hankulan 'yan uwa wanda kuke akan wato tafarki guda ɗaya a da, kuke wato taimakon juna, kuke mara wa juna baya wurin isar da gaskiya, kuke ta'awun alal birri wa taqwa. Ba za a manta da yaudarar da kuka yi ga 'yan uwanku ba, kuka sa su cikin wato yanayi wanda yake na ruɗarwa. Shin kuna tare da Idris ne ko kuna tare da salafawa ne? Kuka jefa 'yan uwa cikin wannan tunanin, sai ku zo ku ce ai muna tare da ku, ku ku je ku yi masa raddi, mu kuma nan muna masa me? Muna masa nasiha ta ƙarƙashin ƙasa.
Ina wai waɗannan mutanen ne? Wannan maganar ta shafi Idris Abdulaziz shi kaɗai, ko ya kamata malaman, duk malamin da yake kiran kansa malamin sunna, duk malamin da ya je ya raɗa wa kansa malamin sunna, ya kamata ya fito ya nuna cewa wannan faɗan nasa ne, Wannan ƙarar shi aka kai, ba Idris Abdulaziz kaɗai aka kai ƙara ba. Mu baki ɗaya duk wanda ya je ya kira kansa Ahlus Sunna to an kai shi ƙara. Idan aka yanka Malam Idris Abdulaziz ba shi aka yanka ba, mu aka yanka duka, a haɗa mu a yanka. In za a kulle Malam Idris Abdulaziz a haɗa mu baki ɗaya a kulle mu. Wannan ba ita ce aƙidar mu ba, wannan ba addinin mu ba ne. Ina waɗannan munafukan suka shiga ne? Jama'a, ina waɗannan munafukan suka shiga?
‘Yan uwa musulmi, nan yana laƙana wa malaman ne abin da za su faɗa. Yana laƙana wa malaman ne abin da za su faɗa. Sai dai wani hanzari ba gudu ba jama'a. ‘Yan uwa musulmi, waƴannan da yake magana akan cewa munafukan su ne dai wanda a wancan lokacin ake ta kiransu ‘yan usulubi, ‘yan usulubi. Su ne dai wanda kuma jagoransu a wannan lokacin, uban tafiyansu shine wa? Shine Dr. Abdulwahab Abdullah, wanda suke kira Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Shine uban tafiyarsu a lokacin. To kuma kun ji Idris ya fito a cikin waya da suka yi da wani Abu Sultan. Ko afwan, Abu Nusaiba ne ko Abu Sultan, yanda dai akwai wata waya dai da muka abin nan da aka saki tsakaninsa da wannan. To a cikin wannan wayar Idris yake cewa babu komai tsakaninsu, wasu munafukai ne suka shiga. To yanzu idan wannan magana ta zama daidai, a da can an yi ma wannan bawan Allah rudud, an yi mai martani, an ce an kira su ‘yan usulubi, an ce menene, an ce menene, an ce maganar su bata yi daidai ba, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Sannan kuma kai yanzu ka ce da su munafukai, to shi kuma yanzu uban tafiyar, jagoran majar Dr. Idris ɗin ya zo da kanshi ya nuna cewa wannan malamin fa da kuka kira nan a matsayin munafukai, wannan malamin sunnan da kuka kira a nan Malam Baffa. To shi ya zo daga baya kuma ya wanke shi, ya nuna cewa soyayya ce tsakaninsu da shi. So kaga lalle haƙiƙa akwai ababen lura fa da yawa cikin wannan alaƙar taku, Malam Baffa. Babu yanda za a yi a ce da gaskiya da ƙarya abu guda ɗaya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa kuka zama ma'abota talawuni a wannan lokaci. In kuna tare da Salafawa ku ce kuna mai raddi, kuna nuna mai a gefe, yanzu bai kamata ku bayyana mai da raddi ba. In kuna tare da shi kuma yanzu kun bayyana wa jama'a, kun bayyana wa duniya cewa wannan saɓanin gabaki ɗaya kun aje shi a gefe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa musulmi, idan muka samu natsuwa akan abin da wato Malam Baffa ya faɗa na cewa wato abin da ya zama wajibi ga malamai shine su fito su ma in za a yanka Idris su ma su ce a yanka su, in za a ɗaure Idris su ma su ce a ɗaure su, idan za a sanya shi a kurkuku su ma su ce a sanya su a kurkuku. Dan Allah, ‘yan uwa musulmi, akwai wata ayar Alƙur'ani da ta zo ko kuma wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo cewa idan aka samu wani mai kira zuwa alkhairi sai ya samu jarabawa ya auka cikin miyagun mutane, kai ma ka bijiro da kanka, kai ma ka zama ɗan wato zanga-zanga? Akwai zanga-zanga ne a cikin addinin Musulunci? Ka zama ɗan zanga-zanga ka ce wai kai ma a haɗa da kai, kai ma a haɗa da kai. Jama'a, babu wannan, babu wannan. Idan kai ne huda-huda sarkin karatu, Malam Baffa, ba ka da wannan nassi ko guda ɗaya, ba ka da shi inda aka ce ga aya wacce ta ce idan alƙali ya yanke ma mutum wani hukunci na kisa ko abu makamancin haka, ko aka kai mutum kotu, cewa gabaki ɗaya wanda suke kan fahimtansa su ma su zo su ce a kai su. A'a, ba haka ba ne. Ai sani ake yi cewa wane yana da wane abokinsa ne, shi ma a bijiro da shi. Shi alƙalin ne zai sa a kawo ka, ba wai kai ne za ka ce wai me, kai ma ga ka nan, kai ma a zo a kama da kai, in ma kashewa ne kai ma a kashe. Kai ka san cewa wannan magana da ka faɗa tunzura wato mutane ne gama gari zuwa ga abin da yake halaka. Tunzura su ne, kiransu ne zuwa ga abin da Allah da manzo ba su kira zuwa gare shi ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah Maɗaukaki ya gafarta masa, ya zo a cikin Majmu'atul Fatawa, mujalladi na 20, shafi na 162. Ibn Taymiyyah, Allah Maɗaukaki ya ji kansa, yake cewa la yajibu ala ahadin an yujiba da'iyan illa ila ma da'a ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Fama lam yathbut anna ar-rasul da'a al-khalqa ilayhi Lam yakun 'ala an-nasi ijabatu man da'a ilayhi wala lahu da'watu an-nasi ila dhalik. Ibn Taymiyyah, Allah madaukake gafarta masa, yake cewa baya wajaba, bai wajabta ba akan wani daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya karɓa kira na wani makirayi sai fa'i zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kiransa zuwa gare shi, sai fa'i zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira zuwa gare shi. Shin yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kira zuwa gare shi shine idan wani ya samu matsala, ya samu wata jarabawa, aka bijirar da shi zuwa ga alƙali, ko da akan gaskiya yake, mutanen da suka kai shi ne ba su san gaskiyar ba, cewa kuma ku fito, ku fito ku yi uwa ku yi makarɓiya, kuma ku ce abin da ya faɗan nan shi kuka faɗa, in yanka shi za a yi kuma a yanka ku. Shin yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira zuwa gare shi? Ibn Taymiyyah yake cewa wato dukkan abin da bai tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kiran halittu zuwa gare shi ba, to baya akan mutane su karɓa kiran wanda ya yi kira zuwa gare shi. Kenan mutanen nan da ba su karɓi kiran nan naka ba, wayannan da kake ta kira malaman sunna, wanda a da can ka ce ba malaman sunna ba ne, ka ce malamai ne na sururiya, ka ce ba su da alaƙa da sunna, ka ce jahilai ne, ka ce ƙidahumai ne, to amma kuma yau saboda son zuciya ka ce da su malaman sunna, to sai tafarkinsu ma ifi kyau akan naka. Saboda me? Su sun ci gaba sun doge da cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Inda suka samu wato takasiri a ciki shine me? Ba su iya faɗan irin kalmar da kai da Idris suke faɗi ba, kuke faɗi ba, illa iyaka. Amma fa ba cewa suka yi cewa wato Idris ya kafirta ba, cewa suka yi Idris bai da uslubi ne. Ina fata an fahimta. To sai ya zama na halinsu ma ya fi naka kyau, saboda yanzu kai so kake ma gabaki ɗaya Najeriya gabaki ɗaya har gitse ta gaba ɗaya su fito su ce su wato su yi uwa su yi makarbiya, su ce su ma a kai su kotu. So kaga wannan sai sa me? Sai sa mabiyansu gaba ɗaya sai su hargitse, sai su fito kan titi, sai a ta gwabza. Allah maɗaukaki kiyaye. To kaga kenan abin wannan kira da kai ba kira ba ne, wato wannan kira da kai bai taɓa bai shinshina wato ƙanshin kira na ahli sunna wal jama'a ba, bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da da'awar nan ta salafiyya. Allah Maɗaukaki muke roƙo ya datar da mu. Allah Maɗaukaki ya ba mu lada inda muka yi daidai, inda muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukaki ya gafarta mana. Kuma muna tallata wa Malam Baffa Hotoro tuba, saboda ƙofofin tuba dama a buɗe suke, ma damar rana bata fito daga mafaɗarta ba. Wayannan kalamai da yake ta yi ana ta yi masa raddi a wancan lokaci, ya fito da kyau, ya fito ya yi ma kansa raddi. Wannan zai kiyaye masa wato mutuncinsa kuma zai kiyaye masa addininsa. Amma ka an same ka da wayannan mukhalafat ɗin a bayyane, an same ka da wayannan mukhalafat ɗin a bayyane, ba guri ɗaya ba guri biyu ba, kuma ka kasa fitowa kai ma kanka raddi, ka taimaki kanka kai ma kanka raddi, wannan ba hali ba ne na salafawa. Wanda kuma ka zo ka yi ma kanka raddi lokacin da ka ce Shatibiya na da baiti 5,000, da kanka ka hau live ka yi muhadara mustaqilla cewa wannan abin da ka faɗa kuskure ne. To wa'annan ababe da kake ta yi na saɓawa manhajin annabta da fita daga sahu na salafiyya, na rantse maka da Allah abin da zai kiyaye maka mutuncinka ya wato cire ka daga sahun mudhabdhibina baina zalika shine ka dawo da kanka ka tuba kuma ka yi wa kanka raddi. Ina fata an fahimta. Inda muke muna roƙon Allah maɗaukaki ya datar da mu kuma ya shiryar da wanda ya ɓace a cikin mu. Wannan ita ce ƙarshen wato halka ta ɗaya, mu haɗa ta gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.